Ruwan ƙwaila kashi na huɗu. Ah, wayyo Allah, wayyo Allah. Yarinyar nan sai ga ruwa na fita daga gusunta kamar wani sabon famfo. Nan fa Sabana ya sala ƙarawa da sauri ya hidda zarmalon nan. Sai ga ruwa na fitowa sul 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 sul. Gaba ɗaya ya jike mata gusu, ya jike mata ko'ina da ruwan madara. 'Yar Shila ta jingina jikinta da bango ta yi shiru, jikinta duk ya mace. Sabana ya mayar da zarmalonsa, ya koma daga gefenta ya zauna. Yarinyar tana dawowa cikin hayyacinta, ta fara zargin kanta da kanta. Yanzu kuma idan ciki ya shiga fa, ya za ta yi kenan? Ai ko ta yi abin kunya. Ta yi dubi zuwa Sabana ta ce, "Sabana, ka ci ni ne fa?" Ya ce, "Ba daɗi ne?" Ta ce, "Akwai mana, amma ina tsoron kar ka min ciki ka gudu." Ya ce, "Saboda na san za ki yi tunanin hakan ne, amma ban zuba miki ruwan madara a cikin gusunki ba. Sai na zuba miki a gefe." Sannan ta sarrafa gefen ta yi shi caɓe-caɓe ta ce, "Yaushe ka yi min haka ban sani ba?" Ya ce, "Ki sauri ki ɗaura zaninki kafin 'yan sa ido su fara kewayowa." Ta yi sauri ta mayar da panties ɗinta ta ɗaura zani. Ta gama kenan suka ji muryar babanta yana cewa, "'Yar Shila, ihun me nake ji kina yi ne?" Ta ce, "Muna hira ne na ga kunama." Amma Sabana ya kashe ta ya ce, "Tun daga masallaci nake jin ihunki. A kan ganin kunama ne kawai?" Ta ce, "Eh." Ya ce, "Allah ya ƙara kiyayewa." Ta ce, "Amin baba." Sabana ya zunƙuro baki. "An wuni lafiya baba?" Baba ya ce, "Lafiya ƙalau Sabana. Wai yarinyar nan saboda kunama kawai take ta zabga ihu." Sabana ya ce, "Ai kunamar ce da girma sosai baba. Ni ma sai da ta tsorata ni." Baba ya ce, "Bari na shiga daga cikin gida to. Yaran zamani nan fa kun fiye tsoro." Ya shiga gida abin shi. Nan fa 'yar Shila ta ƙara tsorata. A ranta tana tunanin har mutum nawa kenan suka ji ihunta ta ce, "Kaga irin abun da nake gudu kenan. Gashi kowa ya ji mu." Ya ce, "Haba ki kwantar da hankalinki. Na fi son kina ganewa kina fahimta ina ƙaunarki. Yanzu dai ki shigo daga gida zan dawo zuwa da yamma." Ta ce, "To, amma ka zo da wuri-wuri." Suka yi sallama sannan Sabana ya kama hanyar shi ya tafi abun shi. Ya ce, "Gaskiya yarinyar nan kin yi ta daban. Saboda wallahi 'yar Shila ban taɓa jin yarinya mai irin kalan daɗin da yake tattare da shi ba." 'Yar Shila ta ce, "Haba dai." Ya ce, "Eh mana, kin ji yadda yake da daɗi kuwa? Kin gama zuƙar da ni kin kai ni wata duniya da ban taɓa ganin kaina ciki ba." 'Yar Shila ta ce, "Ni kam ma tun da ka fara nusa min wannan zarmalon ka mai daɗin ban ƙara sanin me nake yi ba, ban ƙara sanin me nake ciki ba. Kawai ni dai daɗin yadda kake buga min gwazo ne kawai abun yafi burge ni. Gaskiya baby na kana da daɗi ka yi daban. Gaskiya ni kam ko da ina za ka je please baby na anjima da yamma ka dawo please. Baby na please da yamma ka dawo ba ina son mu ƙara yin abun nan." Sai Sabana ya ce, "To kenan abun ya miki daɗi?" Ta ce, "Eh mana." Ya ce, "To yanzu kenan haka sai mutum ya ce ya iskanci da ke?" Ta ce, "A'a." Sai ya ce mata, "Akwai daɗi ne?" Ta ce, "Eh." Sai Sabana ya ce, "Kin gan ki? Ni fa ɗan bariki ne. Duk yadda kike so zan iya na sarrafa abun nan yadda ya kamata. Kin ga barin na ringa zuba miki ba. Inda ace na zuba miki ne shine za ki samu ciki. Amma ke kan yanzu lafiyan ki ƙalau. Duk sanda mu kika ga muna soyayyar mu haka, to babu wani cikin da zai shiga kawai kwantar da hankalinki ya kamata ki yi. 'Yan sa ido ne kawai da 'yan maganganu da magulmata wanda suke zuwa su ce miki kaza na yi kaza, Sabana ai ɗan kaza, Sabana ya yi kaza. To idan kika ɗauki wannan maganganun su shine fa zai ringa damun ki. Amma ai na nuna miki tsantsan so ko?" Ta ce, "Eh." Ya ce, "Ai kin ga yanzu ba wanda yake son ki kamar ni." Ta ce, "Eh." Ya ce, "To ki kula min da kayana duk sanda nake buƙata za ki gan ni." Ta ce, "Wow, na gode baby na." Kar ku manta ku danna mana subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa saboda samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Idan kun danna subscribe shine za ku ba mu ƙwarin gwiwa neman muku sauran sabbin labarai sahihai.